Ya ishe ni. Ibn Abbas yake cewa daga yaddan manzon Allah shine cewa babu wani ɗaya daga alin baitinsa da zai shiga wuta.
Allah, kai ne mai iPhone, kai ne.
Alin baitinsa ne ya fi kamata su shiga aljanna ko kuma iyayensa? Iyayensa ne suka fi.
Saga.
Sannan ya kuma karawa dai da hadisin Imran ɗan Husayn da yake cewa manzon sallama ya ce, na roƙi Ubangiji kai ya shiga
Kawo ka gani.
ولا يسعنا إلا عفوك، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا خير مامون وأكرم مسؤول، إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah, muna tawassali da sunayenka. Ubangiji Allah, ka sanya albarka a cikin wannan al'amari. Allah, ka ba mu ikon yi lafiya mu kare lafiya. Allah, ka biya wa kowa bukatunsa da alhairi. Waɗanda muka rasa a wannan al'amari, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya sa suna aljanna. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji, wannan tuta ta wannan al'amari, Ubangiji Allah ka ɗaga ta, Ubangiji Allah ka ɗaga ta, Ubangiji har bayan da mu, Ubangiji Allah ka ɗaga ta. Shi kuma Alai Sadiq, Allah ya saka masa da alhairi.